Ina zuwa matasan nan suka ce da wa Allah ya haɗa mu. Da wataƙila ma tuni iyalina, mata na sun yi ta kaba. A ƙarshe da ƙyar ni da na tafi neman maslaha.
To da wa Allah ya haɗa su, Me ya faru kenan?
Da kyar. Saboda abin da aka yi na cin mutuncin Abdullahi Abbas da Garba Kore ya yi, sai suka ce ina Garba Kore? Tun da ba Garba Kore, ai da Giɗaɗa da Garba Kore uwa ɗaya uba ɗaya ne. Saboda haka abin da za mu yi Kore mu aikata a kan Giɗaɗo, wanda ba sai na buɗe komai gaba ɗaya ba. Sanadiyar haka ina tabbatar maka da ƙyar aka fitar da ni ofis ɗin, kuma Abdullahi Abbas ɗin yana ciki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhaji Gidado Ahmad Satatima, ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC.
Na'am.
Da me ake tafe?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Adamu, wato yau bayani na akan jama'iyya ne, kuma jama'iyyata ta APC, domin na ga yanzu kamar mun yi bacci. Ita siyasa motsi take, ka fahimta? Kuma dole ne a riƙa motsa ta. In ba a motsa ta ba, sai a wayi gari kana neman 'ya'yanta ka rasa. To wanda ya kamata in fara kira a kansa shine shugaban jama'iyya na jihar Kano, Abdullahi Abbas, tunda siyasa muke ta jiha. Abdullahi Abbas a matsayinsa na gogagge, jajirtacce, wanda ya fi kowa son jama'iyyar APC ta yi nasara ta ci zaɓe a Kano, to ya kamata mu ba da shawara cewar yanzu mun yi sanyi, mun yi rauni. Lokacin da muke gudanar da gwamnati, mun rasa wasu jigajigai a jama'iyyar mu ta APC, wanda kuma dukkansu suka tafi wata jama'iyya suka yi nasara. To ya zama wajibi mu ga to suwa za mu ɗauka waɗanda za su rufe mana wannan gurbin. Mun rasa Kawu Sumaila, ya tafi Kwankwasiya NNPP ya yi nasara. Mun rasa Abdulmumini Jibrin Kofa, ya tafi NNPP Kwankwasiya ya yi nasara. Mun rasa Kabiru Alhassan Rurum, ya tafi jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ya yi nasara. Mun rasa Butu-Butu, ya tafi NNPP Kwankwasiya ya yi nasara. Mun rasa Injiniya Abdulkadir Jobe, ya tafi NNPP Kwankwasiya ya yi nasara. To mu a yanzu a yanayin da muke, ya kamata mu kalli jam'iyyar APC. A'a, waɗannan mutanen da muka rasa su duk suka tafi suka yi nasara, wane tanaji muka yi wa jama'iyyar APC na wato gurguzun wasu mutanen wanda za su cike waɗannan gurbin, ko kuma dawo da mutanen da suka tafi, tunda siyasa ce, su dawo su cike gurbinsu? Wannan ya kamata mu tsaya mu yi nazari, mu kalli jama'iyya, mu kalli zaɓe, mu kalli da suwa muke gwagwarmaya, ba mu mai da hankali akan wani abu wanda wataƙila ba zai taimaki ita siyasar mu ba. In ka duba su 'yan Kwankwasiya, Malam Adamu, daga lokacin da aka ce an yi zaɓe, to washe gari daga nan sun ci zaɓe, faɗuwa suka yi, ƙwace musu aka yi, to za su koma fa su yi ta ƙulle-ƙullen taɓa junansu. Amma yau an wayi gari mu a mazaɓun nan da muke da su 484, local government 44, babu wata mazaɓa da za ka je ka tarar da ɗan jama'iyyar APC ko a chapter ana taron jama'iyyar APC. Wannan abin da ya kamata mu ƙara duba kenan.
Amma idan wani ya ji kana faɗin haka, Gidado Ahmad Shettima, zai ce anya ba ƙoƙari kake ka kwance wa jam'iyyar ka zani a kasuwa ba, duba da shugabanta na nan jihar Kano da kake ƙorafi akan waɗannan abubuwan kana da alaƙa da shi, ka san inda zaka je ka same shi.
Na'am.
Me zai hana ba ku zauna da shi ka ba shi waɗannan shawarwarin ba, maimakon irin waɗannan maganganun a kafafen yaɗa labarai?
To Malam Adamu, Ni kaina zan fi son in same shi, amma akwai wani lokaci da wanda muke tare da shi, Garba Kore Dawakin Kudu, wato ya ci mutuncin Abdullahi Abbas kai tsaye a kafar yaɗa labarai. Kana jina? Sai akwai ƙanwar Abdullahi Abbas, ma'aikaciya ce, tana DPM ta Kumbotso, ta kira ni ta ce, "Giɗaɗo, tsakaninka da kai da Garba Kore da Abdullahi Abbas, ai uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Ka zo ofishin Abdullahi Abbas ka same ni, mu zauna mu tattauna, mu nemi Abdullahi Abbas don a warware wannan matsalar. Ina zuwa, matasan nan suka ce da wa Allah ya haɗa mu. Da watakila ma tuni iyalina, mata na sun yi ta kaba. A ƙarshe da kyar ni da na tafi neman maslaha.
To da wa Allah ya haɗa su, Me ya faru kenan?
Da kyar. Saboda abin da aka yi na cin mutuncin Abdullahi Abbas da Garba Kore ya yi, sai suka ce ina Garba Kore? Tun da ba Garba Kore, ai da Giɗaɗa da Garba Kore uwa ɗaya uba ɗaya ne. Saboda haka abin da za mu yi Kore mu aikata a kan Giɗaɗo, wanda ba sai na buɗe komai gaba ɗaya ba. Sanadiyar haka ina tabbatar maka da kyar aka fitar da ni ofis ɗin, kuma Abdullahi Abbas ɗin yana ciki. To a matsayina na ɗan jama'iyya mai hankali, mai mutunci, ka fahimta?
Amma yana ciki bai musu magana ba su matasan da suka wannan abu?
Ɗan wasa na gaya maka, ita ta tsaya ta fitar da ni a motar ta fitar da ni. Kana komawa baya, kaga ai ba zan koma wannan ofis ɗin ba. Dole da abin da zan yi a waya zan yi. Na kuma neme shi a waya, ban same shi ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wannan kafar yaɗa labaran ita ce hanya mafi sauƙi wadda za ka aika saƙo kuma 'yan jama'iyya su gamsu, kuma su ƙara ba da shawarwarin da ya dace. Shi kansa mai girma gwamna Kadimul Islama, ina so in tabbatar maka, Abdullahi Umar Ganduje, wanda shugaban jama'iyya ne na ƙasa a yanzu, a tsarin tafikar da mulki sai ya yi wani abu, domin daga lokacin da mafi kusanci da shi Garba Kore ya fito ya ce Ganduje baya mu'amala da mutane sai wanda ya iya munafunci, ya iya cin amana, ya iya annamimanci.
Tsohon
To fa sai Ganduje ya sauka daga kan wannan layin, ya rungumi 'yan jama'iyya gaba ɗaya, ka fahimta? Ya yadda siyasar za a yi. Daga nan Abdullahi Abbas zai ci nasara, a zo a yi wannan gyare-gyaren.
Amma idan kana faɗin haka na cewar ga wani zargi da kuke wa shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje na waɗannan abubuwa ukun da ka bayyana, wani zai ce tun a baya ba ku san da haka ba lokacin da kuna 'yan gaba-gaba gurin kare manufofinsa da tallata aikace-aikacen gwamnatinsa shekara 8.
Ina jin ka. To ina so in gaya maka, tun da aka fara gwamnati muke iya ƙoƙarinmu wajen mu ga gwamnati ta yi daidai. Domin akwai lokacin da in za mu fita da gwamna muna hawa doguwar motar nan, za a ga ba mai ɗaga mana hannu har gurin danjoji in aka je, sai mu je mu wuce kamar ba gwamna ba.
Ina magoya bayan ku?
Ni na samu gwamna na ce masa, ranka ya daɗe, wannan abun da muke, me zai hana mu fito da wani tsari, mu duba duk waɗannan da suke tallace-tallace a danja, ka fahimta, mu yi musu empowerment, wanda da daɗi duk lokacin da kake da shugaba ka ga mutane sun rugo, masoya suna nuna farin ciki. Allah ya ƙara wa Kan Karofi lafiya. Kan Karofi yana nan a raye, lokacin yana chief of staff. Mai girma gwamna Ganduje a lokacin ya ce, Giɗaɗa, je ka ka samu Malam Ibrahim Kan Karofi ka gaya masa wannan abun. Aka je aka rubuta, amma ina so in tabbatar maka da aka tashi wannan empowerment ɗin, duk mutanen da suke tallace-tallace a wannan danjojin ba mutum ɗaya da aka ɗauko. To ita gwamnati sai ta tsaya ta yi abinta na gaske, ka fahimta? Sai ta tsaya ta yi abin da kowa zai gamsu daga chapter zuwa mazaɓa. Kuma barin ƙara gaya maka, ai mun yi ta empowerment kala-kala a gwamnati. Sai mu ce a Dala mun ba mutum 1,500, a municipal mun ba 1,000, a Kumbotso mun ba da mutum 500, a Ungogo mun ba da mutum 1,000. Shi kansa wannan empowerment ɗin da aka riƙa yi, ai ba a yi shi a daidai a kan 'yan jama'iyya ko al'umma da suke wajen. In za ka yi abu
Wai wannan lambobin ba ba al'ummar?
To bari in gaya maka, ai kawai yi ake sai a nuna wa duniya. A ƙarshe kuma sai ka ga ba a zo aka yi abin da ya dace ba. In za mu gyara jama'iyya, duk sai mun dawo mun tsefe, mun yi abin da zai dace. Bari in baka misali da local government ɗaya ta wata municipal. An taɓa yin wani empowerment ƙarƙashin shugaban jama'iyya na wannan lokacin, Fa'iza Alfindiki. Aka ce Shugaban ƙaramar hukuma.
Shugaban ƙaramar hukuma.
Aka ce an bawa mutane 760 empowerment. Na je gaban kwamishina Murtala Sule Garo na ƙananan hukumomi, na ce ban yarda da wannan mutanen da aka ce an bayar ba, babu su. Ya ce me ya hujjarka? Na kira sakataren mazaɓata ta Shawuci, na ce da Allah sakatare, a hasfuri kake, ina tare da kwamishina, mutum nawa aka bawa empowerment a mazaɓar Shawuci? Ya ce mutum uku.
Na ce to na gode, sai an jima. Na kashe. Na ce to mai girma kwamishina, idan za a ba mutum uku mazaɓa ɗaya ɗaya, 13 muke da ita, kaga mutum 39 aka ba. To kaga irin wannan su shugabannin sai an koma an yi tafiyar siyasa ta gaskiya. Shi kansa mai girma gwamnan nan, lokacin da aka zo aka yi zaɓe, muka yi inconclusive, wanda inconclusive shubuha ce, za ka iya kiran ta ƙwace, ba abin da ba za ka kira ta ba. Muka yi hikimar mu ta siyasa daga wannan lokacin, Adamu, ai muna ta faɗa, daga wannan lokacin ya kamata mu so junanmu, mu san kanmu, mu tsaya mu siyasa ta gaskiya wadda za mu jawo hankalin al'umma. Amma daga wannan lokacin babu wani abu wanda muka tsaya muka yi a jama'iyyance. Ya zama wajibi mu riƙa haskawa shugaban jama'iyya Abdullahi Abbas a farke falmaran, a sake adanta.
Amma ɗan komar da kai baya.
Ina jin ka.
Wancan maganar da ka faɗa a gaban shi kwamishinan ƙananan hukumomi kuma ɗan takarar ku na mataimakin gwamna.
Na'am.
Da aka bincika, kaga yayi wani abun ne ko kuma kawai?
To ai idan ka zo ka gaya wa shugaba, kai ka fita. In ka ce ga kuskure, lokacin da zai bincika, ai kaga ba lalle ne a kira ni ba, ba lalle ne in sani ba. Amma saboda kishin ka da jama'iyya, saboda san ci gaba da kake na jama'iyya da gwamnatinka, in ka gano wani abu ya halatta ka zo ka gaya wa shugabanni, lokacin da za su ɗau mataki ba lalle ne ka sani ba. Amma abin da nake so in gaya maka, yau an wayi gari, ai kaga muna da gwamnatin federal government, kuma gwamnatin federal government da muke da ita kusan tafi gwamnatin jiha abubuwa na alheri, domin su gwamnatin Kwankwasiya don ba su da natsuwa. Tunda suka shiga mulki ba su samu cikakkiyar natsuwa ba. Da a natsa suke, siyasa suke, wallahi Adamu, da sai dai ka waiwaya ka nemi ɗan APC, ina wane, ai tuni shine kaza a Lafiya Jari, ina wane ya tafi shine kaza. Da mun rasa mutane. To mu waiwayi junanmu. Allah ya mana ni'ima, ya ba mu gwamnati ta tarayya, kuma muna da mutum aƙalla yanzu kusan biyar waɗanda suke ta ƙoƙari akan wato su taimaki al'umma, amma ba za su ba da umarnin a kira taro daga maza. Na farko muna da Barau Jibrin Maliya, na biyu muna da Injiniya Abubakar Bichi, na uku muna da Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, na huɗu muna da Gawuna, ga shi Murtala Sule Garo, ga wannan ministan Mariya Bunkure.
Gawuna da Murtala suna da mukami ne a gwamnatin
Ko ba su da mukami, suna iya iyawarsu wajen su ga cewar a sun kwantar da hankalin 'yan jama'iyya, amma dole ne ita siyasa motsi take.
Amma baka sa a lissafi, baka sa mai uwa uba ba, a shugaban jam'iyya na ƙasa kuma tsohon gwamna.
Ai shi ne na gaya maka, shi mai uwa uba ai na fara maka ta shi, kuma na nuna maka cewar ya zama wajibi ya tsaya ya ɗauki mutane a yi mu'amala zuciya ɗaya, ba zancen kamar yadda aka ba da shaida a kansa sai wanda ya iya munafunci ko wanda ya iya cin amana ko wanda ya iya annamimanci. Ba lalle a ce sai wanda ya iya wannan. Ya buɗe zuciyarsa, ina ba da shawara ya rungumi kowa a zo. Al'ummar jihar Kano suna da buƙatar jam'iyyar APC, sun san abin da APC ta yi musu. In aka zo aka rungumi juna, aka so juna, aka gyara matsaloli, in Allah da sai ga zaɓe ya zo, Malam Adamu, awa ɗaya sai ka ji APC ta yi nasara.
Idan aka dinga jin irin waɗannan kalamai suna fitowa daga bakinka, wani ba zai kalla ba ko Gidaɗo ya fara raba ƙafafuwansa ne?
Ba wani raba ƙafa, tunda na fara zantuttuka na haka nake yi. Duk abin da ya zama na gaskiya zan yi ƙoƙari in faɗe shi, in shugaba ya ga dama ya ɗauka, in bai ɗauka ba ya watsar. Amma tunda jama'iyya haɗaka ce, kamar jirgin ruwa ce, ta ɗauko ɗan 50, ta ɗauko matar aure, ta ɗauko mai zaman kan, ba wanda bata kwaso ba, yaye yaye da malami da boka ɗan duba, babu wanda babu a kuma kowace jama'iyya. Saboda haka ya halatta a ce jama'iyya tana da wato wasu zakakuran mutane wanda za su ɗauki fitila su riƙa haska mata hanyar da ya dace ta bi, kamar yadda ake buƙata a kowace jiha a samu mutane dattawa, sarakuna ingantattu, mutane waɗanda yake za su riƙa ci yin tsawa su ce a yi kaza, a bar kaza.
Kamar idan aka ci gaba da tafiya haka, kana so ka haska cewa kamar kwanan jam'iyyar ku ta APC zai ƙare a dukkan matakai daban-daban?
To ya zama wajibi, in dai ba a yi haka ba to ba siyasa muke ba. Domin yanzu ina gaya maka, Babu wata mazaɓa kakaf ko chapter da ake taro a matsayin jama'iyyar APC, kuma ga mu da gwamnatin tarayya. Ba magana ce mu zo mu ta san kira a rediyo ba, mu ɗauko wancan mu yabe shi, mu ɗauko, a'a, magana ce mu gyara jama'iyyar mu, mu haɗa kanmu, mu so junanmu, mu yadda da junanmu, mu daina kallon ra'ayi, kowa ya ajiye ra'ayinsa. Yanzu mun rasa gagarumar wato asara da muka yi ta manyan magoya baya, ta manyan 'yan takarkari, dukkansu kuma su da magoya bayansu sun fice. Amma saboda ana son jama'iyyar APC, Malam Adamu, ka duba, sai da muka samu ƙuri'a wajen 900,000. Kuma ina so in tabbatar maka akwai wani assignment da aka taɓa zama aka ce a yi a jama'iyyar APC, wanda Ganduje ya bayar, ya ce a tafi local government 44 a nemo kowace akwati suwaye 'yan jama'iyyar APC na wannan mazaɓar. A wannan da aka zo da tsari, ni Fage aka tura ni, muka haɗu da su Ata. Ka san Ata gwanin siyasa ne, ya ƙware. Amma ina so in tabbatar maka, Adamu, cewa aka yi ma farko da aka kafa gwamnatin ba za a ba mutum mukami ba, daga mazaɓa za a ba shi, amma ba mutum ɗaya da aka ba da sunan wannan abun. Dole mu tsaya mu yi abu na gaske. Kuma wata ƙididdiga da Ata ya taɓa bada, ya ce, "Giɗaɗo, da za mu fi ƙididdigar 'ya'yan jama'iyyar APC a jihar Kano a kowace akwati banda mutanen gari, sai mun samu ƙuri'a aƙalla miliyan 1.5. Amma ƙuri'a nawa muka samu? Kaga kenan dole sai mun daina yin siyasa don iyakanmu kawai, mun yi ta don al'umma, mun buɗe hannu, a daina siyasar kamun kafa. A'a, wane ya san ɗan gwamna, wane ya san 'yar gwamna, wane ya san matar gwamna, sai wannan dalili zai sa. Ba siyasa ba ce.
Amma akwai waɗanda suke jefa zarge-zarge a kan waɗanda suka yi muku takara ta gwamna da mataimakin gwamna.
Kamar wane zarge-zarge?
Na cewar dukkaninsu sun yi watsi da mutanen da suke tare da su da waɗanda suka yi musu wahala. Wasu suna kallon ma kamar gudun mutane suke, kai kuma gashi kana suna daga cikin waɗanda kake yaba. Kai ka sha bamban da masu
Ai ko da azumin nan da ya zo, duka 'yan takarkarinmu da Murtala Sule Garo da Gawuna da waɗannan masu madafun ikon ministoci da muke da su, da waɗannan da Barau Jibrin da Injiniya Abubakar Bichi, ba wanda bai zo ya yi tagomashi na arziki, da wasu 'yan majalisunmu na jiha. Amma ni ba ina maka magana ma akan me za a bayar ba, a'a, akan jama'iyyar taka a riƙa motsa ta daga mazaɓa zuwa local government zuwa jiha. Ba mu yi ƙarfin da za mu koma mu kwanta sai ranar zaɓe kawai mu ce shikenan, mutane ku fito ku zaɓi. Ba mu yi wannan ƙarfin ba, domin a gwamnati da muka gudanar mun rasa mutane da dama, kuma har yau ba mu gina wasu waɗanda za su cike gurbi ba. Waɗanda kuma suke wannan faɗi tashin dama 'yan jama'iyya ne, a cikin jama'iyya suke, dama suna iya yin wani abu. To ya zama wajibi a gare mu, ni kira na dama ga shugaban jama'iyya ne, Abdullahi Abbas, a tsaya a kalli abun nan da idon basira. Kuma zan ci gaba da yin nazari akan irin wato wuraren da muka samu matsala, a fito da ire-irensu, a riƙa ba ku shawara domin jama'iyya ta yi nasara nan gaba.
Me isa kake ta nanata sunan shi Abdullahi Abbas?
Saboda jama'iyya tana gaba da kowa, jama'iyya tana gaba da gwamna. Shugaban jama'iyya na ƙasa yana gaba da shugaban ƙasa, shugaban jama'iyya na jiha yana gaba da gwamna, shugaban jama'iyya na local government yana gaba da ciyaman, shugaban jama'iyya na mazaɓa yana gaba da kansila. Shi ita jama'iyya uwa uba ce. Wannan nauyin da na ɗora, inda na ɗora shi na san inda za a iya ne. Abdullahi Abbas mai so ne ya ji ga wata matsala da za a taimaki jama'iyya a gyara jama'iyya, domin shine dama amfanin haɗakar jama'iyya, kowa da basirarsa, kowa da irin gudunmuwar da zai iya bayarwa. To ni gudunmuwar da zan iya bayarwa ita ce in ba da shawarwari, saboda na ga jama'iyyar mu nema take taɓata, a daina zancenta. In banda masu ƙoƙari 'yan midiya da za ka murɗa rediyo nan da can ka ji wasu suna ƙoƙarin ambatan jama'iyya, jama'iyyar mu a iya rediyo take, amma a ƙasa ina tabbatar maka babu ita.
Me saƙonka?
To a ƙarshe ina ƙara godiya ga ɗan majalisarmu na tarayya na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, Injiniya Sagir Koki, yadda ya ɗauko wani tsari ya haɗa kai da Injiniya Abubakar Bichi, suke ta ƙoƙari akan yadda za su zo su fidda Al'umma daga cikin halin la'ila ha'ula'i. Yau gashi ɗan Kwankwasiya ya zo yana yi mana kwalta a municipal lungu da saƙo. Ɗan Kwankwasiya ya zo ya gyara mana taransifoma sama da 200. Ɗan Kwankwasiya ya zo yana ta sa mana sola. Ɗan Kwankwasiya ya zo, ina gaya maka, ba shi yasa nake kiran su zo ba. In aka wayi gari ɗan Kwankwasiya ya zo yana nema ya cika da yaƙi, ai kaga sai ka yau da aka tashi kuɗin NECO, Injiniya Sagir Ƙoƙi, kuɗin wake WAEC, Injiniya Sagir Ƙoƙi, kuɗin JAMB, Injiniya Sagir Ƙoƙi, duk wani tallafi na makaranta yana ta yin ƙoƙarinsa. Yau gashi an wayi gari daga wato Bichi sai municipal, mu ma municipal mun shiga sahu. Ai kaga da local government nawa ake magana? In kai maganar Barau, kai maganar wanda ake magana a ɗan majalisar Dawakin Kudu da Warawa, mai gidan ruwa, shi yake ta ƙoƙari. To su kuma 'yan Dawakin Kudu da Warawa sun kayar da shi, ba sa buƙatar aikace-aikacen da yake musu. To yanzu wanda ya rufe ɓangarensa shine Injiniya Sagir Ƙoƙi. Saboda haka jama'iyyar APC lokaci yayi a farke falmaran, a sake adanta. Mai girma shugaban jama'iyya Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki.